To sai an gama taruwa ne a ƙofar a tsakanin siraɗi, tsakanin inda wuta take da inda aljanna take, sai a tara mutane gaba ɗaya. To sai a yi hukunci na ƙarshe tsakanin 'yan aljanna, hatta idan hudhibu wa nuqqu. A wurin ne za a tsaya, sai a ce wane ya taɓa taka wane, ba a yi magana a can ba, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Saboda ranar kiyama fa yawma idin ya tazakkaru insan, ko me ka gani sai ka tuna. To kana tuna wane ya taɓa maka kaza, gashi za ku shiga aljanna, to sai ka rama, shi ma sai an rama, an gama komi da komi wa kowa. To sai zama an maida mutane gaba ɗaya ikhwanan. Shine wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Duk abin da ke cikin zuciyarka da akan wani, yanzu sai ka daina ji. Da kana jin haushin wane, ba wai ya maka komai ba ne, to sai ayi abin da zai sa ba za ka sake jin haushin sa ba, saboda ku shiga aljanna ala qalbi rajulin wahid, sai zama kamar mutum ɗaya ne aka daddatsa zuciyarsa. Kamar yadda ba za ka ji haushin kanka ba, ko ba za ka ji wa kanka hasada ba, ka ba za ka ji wa wani ba ma. To wannan ne zai sa kana ganin wani a sama a aljanna a sama da kai, amma ba za ka ji haushi ba. Kana ganin wani yana ƙasa da kai, ba za ka ji wani damuwa ba. Gashi ɗan uwanka ne, gashi za ka iya ziyartarsa, zai iya ziyartar ka, amma matsayinku daban-daban ne. Idan ba irin wannan, zai zama a cikin aljanna akwai jin haushi da damuwa. Wanda yake sama sai rinka jin damuwa, ya ba a ɗauko mun wane ba. Wanda yake ƙasa sai rinka jin damuwa, ya wane ya fi ni. To duk wannan shine an cire wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil. To kafin a shiga aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana faratukum alal haud, ni kuma zan tsaya in jira ku. Shine farkon wanda dama zai tsallaka siradi, kuma dama ya ce ni da al'ummata ni ne farkon waɗanda Allah zai fara samu tsallaka. Don aka gama da al'umma sai a wata al'ummar, ai wata al'ummar, haka za a yi har a gama, duk ana tare. To kowane annabi zai kwashi jama'arsa, shi zai raka su zuwa aljanna. Kuma kowane annabi yana da kogi a kofan aljanna wanda zai ba mutane su sha, saboda ɗan yi reception kafin a shiga, saboda wahalhalun da aka sha a baya kar a sake irin wannan wahalar kuma an zo shiga aljanna, saboda kuma kowa ya samu refreshment. To aka tsaya a wurin shine sai annabi sallama sai ya rinka shayar da mutane ruwansa na alkausara. Duk wanda ya zo za a bashi ya sha. Duk wanda ya sha kuma ba zai sake jin ƙishin ruwa ba, ba zai sake jin yunwa ba, ba zai sake jin damuwa ba. Yanzu ya zama fresh kamar ba a yi wahalhalun tashin kiyama ba. Saboda kar a shiga cikin aljanna mutane suna jigari jigari. To an gama shiryawa sai manzon Allah sallama ya ce ana awwalu man yatruqu ala babil janna. Sai je ƙofar aljanna sai ya kwankwasa. Sai mala'ikun aljanna su ce wane ne? Sai ce ni ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai su ce dama an ce kar mu buɗe sai ka zo, amma an gama shirya komi. Shine ma'anan wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Kafin su zo samu an riga an buɗe ƙofar, saboda manzan Allah ya riga su ya je ya kwankwasa, da tana rufe ne, amma tun da an buɗe, idan suka zo sai samu a buɗe sai su riƙa shiga. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi idan aka zo shiga aljanna, in Allah ya sa da sunanka a ciki, za ka gane gidanka sama da yadda kake gane gidanka a nan duniya in an tashi sallar juma'a. An taɓa tashi daga juma'a ka manta ka je gidan wani? Ya ce wallahi kai ka ce dama a nan kake zaune, saboda ba wanda zai zama ba ƙauye a aljanna. Kana zuwa kawai za a ga ka wuce ne direct, sai dai mala'iku 'yan rakiya. Don aka shiga cikin aljannan kuma sai Allah ya haɗa mutane gaba ɗaya, nan kuma Allah ne da kansa shi kuma zai karɓi bakuncin mutane. A can manzan Allah sallama ya karɓe su, a nan kuma sai Allah ya tara kowa har da manzan Allah ɗin sallallahu alaihi sallama, sai Allah ya sa a kawo abin taɓawa. Farkon abin da za a fara bawa 'yan aljanna shine hantar wani kifi na cikin aljanna. Allah shi ya san wannan yadda yake. Sai a ba mutane su yi taɓa kalashe. Kuma a wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa mutane sallama, sannan Allah ya bayyana sai mutane bayinsa su gan shi, saboda sun bauta masa, ba su taɓa ganinsa ba, sun ji tsoronsa. Yakhshawna rabbahum bil ghaib, ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, sai suka yarda suka yi imani. Ba saboda sun fi waɗancan hankali ba, waɗancan ma suna da hankali, amma lahum qulubun la ya'qiluna biha, su ba su yi amfani da nasu hankalin ba, su sai suka gaskata. Sai Allah ya ce ubangijin da kuka bayyana, kuka bi shi, kuka masa wala'i, kuka kaunace shi, yau za ku gan shi. Salamun qaulan min rabbir rahim.
Sai Allah ya bayyana, wujuhun yawma idhin naziratun ila rabbiha nazira. Waɗancan fa ba sai mun faɗa ba, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, ba za su ga Allah ba tunda ba su bauta masa ba, sai dai su ga azabarsa. Kafirai duka sun tafi wuta. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Kafin a shigar da su sai an zo an gurfanar da su a gaban wuta duka. Waɗancan ana musu ana refreshment, ana yin reception, waɗannan kuma an ajiye su a gaban wuta gaba ɗaya sun kewaye ta, an sa su sun yi kneel down. Idan aka ajiye su a wannan wurin sai a buɗe wutar, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, sai su ji ta tana tafasa, tana gurnani, tana ƙara, tana ƙaraji. To a nan ne zaka ji suna ihu, ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina, ina ma a maida mu ya Allah, idan aka maida mu za mu canza, za mu canza. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Sai Allah ya ce ku jefa su. Kowa ba zai yadda ya fada da kansa ba sai an kama shi, khuduhu, ku tafke shi, fagulluhu thumma aljahima sallu, ku jefa shi. Haka za a yi ta jefa su, a yi ta jefa su, a yi ta jefa su. To sai sun gama. To ina kuma munafukai yan tsaka tsakiya? Lokacin da ake layi za a sa kafirai a can baya, muminai suna can gaba, sai a sa munafukai a tsakiya. Daga muminai sun kare sai munafukai suna bin su. To idan aka zo tafiya ɗin nan sai muminai su zo da hasken su. To sai sun wuce, munafukai kuma sun zo sai su ga an ɗauke wuta. A sai da suna ganin hasken muminai ne. Shine wa'annan innal ladhina innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Zaka ga yadda Allah zai musu, zai rama musu wannan yaudara. Ba sun yaudari Allah, sun yaudari muminai ba, sai su riƙa bi suna ta tafiya, yan akwaso. Sai muminai sun gama wucewa sai su ga duhu ta baya, dama duhu ne na kafirai. Sai su ce unzuruna naktabis min nuri, ku jira mu mana mu tafi tare, mun daina ganin haske, ai kun tafi kuma kun bar mu. Tilar ji'u wara, sai su ce ai hasken yana can baya, ku koma ku je ku ɗauko. Suna juyawa fa duriba bainahum bisur, sai a sa katanga ta raba tsakanin inda muminai yake su kuma waɗannan munafukai, sai a jefa su. Shine inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Kuma in suka fara fadawa sai an kai su can karkashi, shine innal munafiqina fi darkil asfal. Su ne waɗanda suka ce sun yi imani na ƙarya. Jama'a, wannan a taƙaice ne. Shi yasa na ce muku darasin wa'azi wa'azi ne, ba karatu karatu ba. Mun tsallake nasoshi da yawa, mun tsallake bayanai da yawa, amma dai abin da muke fata shine nasiha da gargaɗi akan firgicin kiyama ya shiga cikin jikinmu, ya ratsa kwakwalenmu, ya zauna a zukatanmu, kuma mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron wannan ranar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ba abin da Allah ya ɓoye mana, ya ce abin da za a yi a ranar kiyama babban abu ne. Ya ce kuma ku ji tsoron wannan ranar, wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Kuma Allah ya ce wannan alkawarin ba zai fasa ba, inna wa'adallahi haqq. Ya ce a wannan duniyar ne ake iya mantawa da wancan ranar, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Ya ce abin da zai iya mantar da kai ga wannan shine shaiɗan, ya ja mana kunne a kansa, wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah Maɗaukakin sarki ka amintar da mu yawmal faza'il akbar. Allah ka tserar da mu a ranar da mutane za su kamu. Allah ka tserar da mu a ranar da za ka yi azaba. Allah ka tserar da mu daga azaba. Allah ka yi mana rahama. Allah ka yi mana gafara. Kurakuranmu Allah ka yafe mana. Allah ka sauƙaƙa mana al'amuran mutuwa, ka sauƙaƙa mana al'amuran rayuwar barzakh, ka sauƙaƙa mana al'amuran tashin kiyama. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.